Wato jama'a, Allah mai lokaci. Yau jama'a, Donald Trump ne yake gode wa ƙasar Iran saboda karamci da suka nuna a duniya. Sun yadda sun buɗe mashigar Hormuz, ya biya su zunzurutun kuɗi dala biliyan 20 na ɓannar da aka musu. Ya yadda ya biya diya. Wato kafin a fara yaƙin nan, ƙasar Amurka da sauran ƙasashen duniya gani suke Amurka ce kaɗai wacce za ta iya yin abin da ta ga dama a duniya. Amma ƙasar Iran ta nuna musu cewar ita ba kan wallasa ba ce. A halin da ake ciki yanzu, ƙimar Amurka da barazanar da Amurka take yi da waye da waye, a ƙarshe dai da ta jangwali Iran sai da ta zo ta lallashe su, sannan ta biya su ɓannar da suka yi diya, ta biya diya, sannan aka iya tsaye da wannan yaƙi. To yanzu a iya cewa yaƙi ya ƙare, saura tsakanin Isra'ila da Lebanon da kuma sauran ƙungiyoyi da ake ta tafka ƙazamin faɗa, duk da su ma an shiga yarjejeniya ta kwana 10. Wannan abin za mu iya cewa congratulation ƙasar Iran, sun riga sun yadda da wannan. Za mu kira da ƙasashen duniya, kada ku zama cewar ba ku koyi da ƙasar Iran ba. An ce daga na gaba akan ga zurfin ruwa. Kuna gani ƙasar Iran yadda ta tirjiya kuma ta yi nasara, Amurka ta kasa yin nasara a kanta. Don haka mu ƙasashe, musamman mu 'yan Najeriya da Amurka suke mana kutse, su zo su ce a cirewa ne, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, su zo wai dan majalisar da yake wakiltar wata karamar hukumar a can Amurka bai gabatar da kudirin mutanensa na Amurka ba, wai kuma zai zo ya gabatar da kudirin wai a Najeriya a yi kaza. Kaji dan shegiya. To da haka wannan dai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ya kamata ƙasashen duniya su koyi da ƙasar Iran wajen jajircewa, wajen yin abin da ya kamata, wajen tsayawa tsayin daka akan muradan ƙasa. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Wato jama'a, wannan ƙudan zuman da kuke gani ba a ko ina yake ba, a babban birnin Tel Aviv ne da Haifa da kuma Kiryat, wato dai garuruwan ƙasar mamaya manya-manya sun tashi da ibtila'in ƙudan zuma. Kuma ƙudan zuman, abin da zai baku mamaki, ba wai irin masu yawon nan ba haka su ɗan gama harbe-harben su, su gama faɗan su, su koma. A'a, su wannan riga-riga ne, ƙungiya ƙungiya ne. Idan suka zo kan bishiya sai sun lulluɓe bishiyar gabaki ɗaya. Idan suka zo kan mota sai sun lulluɓe motar gabaki ɗaya. Idan suka rufe mironka sai sun rufe miron mota gabaki ɗaya. Kuma harbi suke, harbi ba na fitar hankali ba. Yanzu haka ana kiyasin cewa mutane da yawa sun mutu, wasu kuma sun rasa idanuwansu da hancinsu yanda zuma ta shiga. Wannan abin ya faru ne fa a yau yau ɗin nan, tsakanin jiya da yau ɗin nan abin nan ya faru, kuma har yanzu ƙudan zuma nan tana nan. To wannan ina so in ba misali a ga mu al'ummar musulmi ne. Ban taɓa ganin yaƙin da Allah yake mana hannunka mai sanda ba irin wannan. Allah yana nuna mana cewa mu tashi mu yaƙa ko kuma mu kare kanmu ko kuma mu yaƙi maƙiyanmu, amma mun koma gefe mun yi shiru. Shi yasa Allah yake ta turo musu wannan masifar ɗaya bayan ɗaya. Idan ba ku manta ba, sama da shekara 2 an taɓa samun wannan ibtila'in a Gaza kenan, inda sojojin mamaya suka je mamaya, zuma ta dinga kashe su a wannan gurin. Bayan wannan zumar fa aka zo aka samu karnuka, wato karkaran daji, shi ma aka yi dinga bin sojojin mamaya, yana bi yana kashewa, wanda mun gaya muku. Aka gama da wannan, aka zo kan tsuntsu mai zub da wuta, wanda sai ya zo ya same su ya ƙyatta wuta a gun da suke ko kuma a gurin da suke nan ma abin ya gagara. Aka bar tsuntsu mai kyafta wuta, aka zo kan kuliyoyi. Kuliyoyi su ma suka zo suka yi iya jihadin su za su iya a wannan lokacin, suka yi iya jihadin su, su ma suka kashe na kashewa suka koma. Kuma aka zo aka samu karnuka su ma na jeji, su ma suka zo suka yi iya jihadin da za su yi, aka zo aka koma. Kwanan nan aka zo aka samu tsuntsayen nan hankaka, wanda duk wanda ya san tarihin su ya san abu ne marasa kyau. Su ma haka suka zo suka dinga yin jihadin su a dai wannan ƙasar fa. Kuma duka ibtila'in, a duka wannan ibtila'in fa a cikin ƙasar mamaya kenan. Aka zo aka gama wannan, bayan Allah ya gama na dabbobi, sai Allah kuma ya je kawo musu ruwa. Aka zo aka yi bala'in ruwan sama, shi ma ba ƙaramin asara ya yi musu ba. Bayan an gama ruwan sama, Allah ya aiko musu guguwa. Ita ma wannan guguwar ta zo ta yi musu bala'in ɓanna duka a wannan ƙasar fa. Amma mi har yanzu musulmi ya kasa ganewa. Har yanzu musulmi ya kasa ganewa. Kullum Allah nuna mana ya ce idan ba za ku iya ba fa, ni da kaina zan yi. Yau gashi an kai fagen ƙudan zuma, kuma ƙudan zuman ba wai irin ta yi kwana 2 ta yi kwana 3 ta tafi nan, tana nan a cikin garuruwan nan har yanzu. A yanzu haka an ba da umarnin kar kowa ya fito a gida, kuma kowa ya toshe wundunan gidan shi a ɗan jira wani lokaci. A yanzu haka abin da aka faɗa, yanzu haka akwai yanayin cewa ma za su fara amfani da magani domin su kori zumar, amma zumar tana nan, kana fitowa za ta dinga raɗa maka. Wannan irin abubuwan da suke faruwa a 'yan kwanakin nan kenan. Abubuwan da suke faruwa daga fara wannan faɗan, irin ibtila'in da Allah ya dinga nuna musu a cikin jeji a ƙasar mamaya da kuma sauran garuruwan su kenan. Amma har yanzu musulmi ya kasa gane cewa idan mu ba za mu yi ba, Allah da kansa zai yi.
Idan mu ba za mu yi ba, Allah da kansa zai yi. A cikin halittoci na duniya babu halittar, kowace halitta da kuka santa, in dai muguwar, in dai halitta ce, Allah ya aiko ta wannan garuruwan. Ya aiko ta, ya nuna musu izina ga ƙasar Tel Aviv, ga ƙasar da ga Yahudawa, amma abin ya gagara. To dai yanzu gashi nan kudan jima sun zo sun ƙara dawowa, sun ƙara dawowa. Yanzu haka suna nan sun hana fita, sun hana shiga, sun hana a fita a yi wannan, sun hana kaza. Kuma ga ruwan bama-bamai na dakarun musulunci su ma suna nan suna sauka. To Ubangiji Allah kare wannan ƙasar, Allah ya ruguza ta, Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai.
To jama'a, da ɗumi-ɗuminta. Brigadier Janar na ƙasar Iran ya fito yau ya caccaki Trump, ya ƙaryata shi a idon duniya, ya ce baƙin maƙaryaci ne kawai, ba wani abu da yake in ba ƙarya ba. Kusan Trump ya fito ya yi surutai guda biyu jiya. Na farko ya ce sun dama already sun wargaza sararin samaniyan da sojojin sama da na ƙasa na ƙasar Iran. Sannan kuma ya ce sun hana ma mashiga ta Hormuz, sun hana sojoji da tankokin mai na ƙasar Iran su wuce mashiga ta Hormuz. Shi kawai yana so a zauna zaman sulhu ne don duniya ta zauna lafiya da sauransu. Nan take Brigadier Janar na ƙasar Iran ya fara fitowa ya caccake shi, ya faɗa mai magana, ya ce mai ƙarya yake yi. Duniya ta gani. Jiya ma da wannan ya zo, shugaban hafsan sojoji ya zo na ƙasar Pakistan, jirgi sama da 18 suka raka shi a birnin Tehran, kuma jiragen ba na ƙasar Pakistan ba, sabida sojojin da suka rago shi shugaban hafsan sojoji na ƙasar Pakistan ɗin suna zuwa bakin boda, Iran ta umarce su, ta ce musu su koma, kulawa da shi ya dawo haƙƙin su har ya koma gida. A nan take su ma jami'an IRGC suka fito suka ƙara caccakar Trump, suka faɗa mi, suka ce in ba ƙarya ba, ba wani abu da Trump yake faɗa. Su ba wata ƙasa da ta isa ta hana jiragen su su yi yadda suke so. Suka ce to ba ma wasu jiragen ba, ba wai jiragen ƙasar su ba, jiragen wata ƙasa ma Trump bai isa ya hana su wucewa ba in dai sojojin Iran ne a gurin. Kaji mazaje malam. Wato Trump ya irin kifaɗin nan ce kawai a jikinsa yanzu. Kai da kake can kana ta tura ƙasashe su je su zauna da ƙasar Iran, kuma ba za ka yi shiru Iran ta ji za ta iya ba a zo a ƙara zaman sulhu. Kun ga yanzu Brigadier Janar ɗin na ƙasar Iran ya fito ya ce su fa ba ma wani sulhu suke so su yi da Amurka ba. Su ba ma wani sulhu suke so su yi da Amurka ba. Kawai dai dan duniya ta sa baki ne suka ce to idan za a zauna zaman sulhu, sai an yi zaman sulhu na dindindin, ba za a ƙara kawo musu hari ba. Kai jama'a, Allah ya sa mu dace.
Barkanmu da wannan lokacin. Ministan ƙasashen waje Abbas Araghchi ya yi jan kunne kuma ya faɗi cewa akwai abubuwa da ba za a so ba wanda za su faru because jiragen Amerika na ruwa da suke ta zagayen gehen ruwan Hormuz, inda suke magana cewa suna blockage da sauransu. To wannan abun fa yana da illa saboda za su mai da martani fiye da yadda ake zato. Yayin da yake magana da 'yan jarida, ISNA na labarai na ƙasar Iran ta ruwaito wanga labarin cewa ba wai dun ana maganan an samu a zauna lafiya na kwanaki ana magana ba zai sa sojojin Amerika, jiragen ruwanta na yaƙi da sauransu za su dinga matso ma Strait of Hormuz ɗin nan, inda yake nuna illan yin hakan. Ga kuma ya ce maganan ta ce ta kulle wannan ruwan, ba wai ta kulle wa Strait of Hormuz ba, ainihin inda sojojin Iran su can ƙarshe na hita da kuma na shigowa, wanda yake ba nan yankin Strait of Hormuz ba ne, kamar hanyar shigowa ne da kuma hanyar fita. Ya ce to yana da bala'in da zai haifar, yayin da ya ƙara jan gwamnatin shi kuma ya ƙara jan al'umman duniya da Pakistan cewa fa su gaya ma America fa ta yi taka tsantsan fa, saboda idan kuka lura su suna duban masu waye ne, suna samamuwa, tunda da ana yaƙi ne ba za su fara su wannan wurin ba. Ko shugaban Masoud, shugaban ƙasar Iran, ya yi jan hankali, ya yi jan kunne bisa ga wanga moves ɗin da suke yi. Tau, in aka ci gaba da haka fa, abin da ba a so fa zai zo ya faru, don za a yi wani babban yaƙi a wurin. Mu mun sani Ɗazu mun ga Trump ya fito yana ta surutai na ƙarya cewa Iran ta ce za ta miƙa da makamai. Ba gaskiya ba ne. Uranium enrichment ɗinta, makamashin uranium ɗinta, ba gaskiya ba ne. Duk take-take ne na ya ƙara provocation yanda za a yi a zo in suna duban sun samami Iran ne su samamo su ce za su je su karɓi wannan uranium ɗin. Kuma Iran tana nan vigilant. Ko ma me suke shiri, Ubangiji Allah ya tarwatsa su, kada Allah ya ba su nasara. Amin summa amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da wannan lokacin. Isra'il Ariel ya fito ya magana, wani rabbi ne, yayin da yake cewa su za su kai ma Iraki, za su yi attacking Iraki, za su yi attacking abin nan Turkey, sannan za su yi attacking ƙasashe da dama wanda yake za su kai har Iran, har da Saudi Arabia. Ya ce hakan ba zai yiwu ba in aka ce a bi hanyar dokoki na ƙa'idodi, so sai an haɗa da yaƙe-yaƙe da kuma tilasawa. A yayin da yake magana kan cewa shi ne zai sa su kawo dokokin Annabi Nuhu, Noah kenan, guda bakwai su kafa su. A dokokin shi ne ku bauta ma Allah ɗaya, na ɗaya kenan, banda yaƙi, banda cin dabba mai rai, kuna jina da kyau fa. Sannan a kafa kotu na gaskiya da sauransu. Kuma kaga ta hanyar yaƙi da tilasawa ne za su kai wai su cimma wanga gurin. Ya ce idan ba haka ba, Messiah da suke jira ba zai zo ba. Ya faɗi wannan maganan ne yayin da yake nuna gurinsu, abin da suke son su yi kenan. Ya ce kuma a wannan abun za su rurrusa coci da masallaci, ba ruwansu da wannan abubuwan. A lokacin zai kasance babu Christianity, babu Musulmi. So kaga masu hankali da Musulmai da Kiristoci sun zama maƙiyansu. Duk abin da ba suna yi, wani suna supporting Kirista, wane ne wane ne, ƙarya suke yi. A ƙasar Israel, haramtacciyar ƙasar Israel, babu maganan Christianity. Idan ma so ga kana maganan Christianity, kama ka za a kulle ka in ka zo kana maganan Yesu Almasihu ko ka ce za ka koyar da gospel. Shi ne plan ɗinsu. Za ka ga suna tofa maka miyau ko kuma ga suna bugun ka. Sannan mun sani yanzu kaga suna maganan za su kai kan Turkey. Haka za su dinga bin al'ummar Musulmai da Kiristoci ɗaya bayan ɗaya, suna attacking ɗinsu, suna dominating ɗinsu. Amma ga masu hankali idan sun gane. Su jama'a, wannan abun ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga al'umman duniya baki ɗaya. Shi yasa kuke gani da Pakistan take kiran Israel da kansa, wallahi gaskiya ta faɗi. Yayin da North Korea yake kiran Israel haramtacciyar ƙasa da terrorist organization backed, ya ce by su Oga Tariff, Oga Sanction. Gaskiya yake faɗa. Magana na gaskiya kenan. Dukkan wani mai hankali wanda ya san abin da yake, ya san yanayin ganin yadda abubuwa suke faruwa. Ya kamata mutum ya san halin da yake ciki. Allah ya sa wa'annan kaduran Larabawan su fahimci abin da wa'annan mutanen suke ne, da al'umman duniya su taru su yi uprooting wannan ƙasan. Na gode. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin. Thomas Massie, dan Congress, ya yi magana kan cewa ya kamata su janye dukkan tallafin da suke ba ƙasar haramtacciyar ƙasar mamaya, ƙasar su Netanyahu kenan. Yayin da kuma muka hango sojoji da ke cikin Abraham Lincoln, wannan jirgin ruwan wanda suka ce sun yana ya tunkari Middle East da sauransu. Magana na gaskiya, suna fama da yunwa, ba su samun abinci isasshe, suna nan suna kuka. In ba ku manta ba, wancan last time din sun samu leakage ne inda ruwa ke bi, ba su da wurin yin ban haya da sauransu. Jirgin ya yi kace-kace ya lalace, wanda sai da suka juya suka kai shi wurin ruwan Israel, nan suka faka, ba mu san yadda suka kare ba. So jama'a, kun je nan yadda abubuwan suke magana. Shi wanga Thomas ɗin, maganan da yake haramtacciyar ƙasar mamaya, ƙasar Israel, ita ke cinye masu kuɗi, taxpayer money, in an musu ɓanna suke gyarawa, suke ɗaukar laluran yaƙin su da sauransu da menene, wanda ya nuna haka hasara ne ga ƙasar Amerika. Ya kamata ƙasar Amerika ta janye hannunta. Kuma kai da ni mun sani, idan ta janye hannuwanta, to wallahi wallahi ko kaza ne zai shiga ya ci Israel da yaƙi, saboda Israel Ƙasa ce wadda aka gina ta kan tafarkin haramtacciyar hanya. Magana na gaskiya kenan. Shi Israel na ɗaya daga cikin wadda ta dunga kawo ma America baƙin jini da kuma ideas nasu na ƙasar Israel wanda take haɓaka cin amana da sauransu da take tilasta ƙasar America dole dole sai ta yi. So yin haka kuma in dai ta ɗebe hannuwanta zai karya ƙasar Israel. Yanzu dai so far dai tension ya fara ja baya, amma Iran ta ce tana nan tana kallon America. So ta sai ta ga yadda za ta dinga implementing abubuwa da dama. Sannan kada ku manta, ta ce sai an biya ta reparations na ɓannan da aka mata da sauransu. Shi kuma Oga Taribi ya yi butsul ya riƙe Larabawa cewa duk yayi wanga abun saboda su ne, sai sun biya shi diyan ɓannan da aka yi mashi. Saboda haka Ubangiji Allah ya taimaki Iran, Allah ya taimaki al'ummar musulmai, Allah ya ɗagwara mu bisa kan maƙiyanmu, Allah kuma ya ɗagwara Iran bisa kan maƙiyanta. Amin.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.